A kan So, shafi na 3. 19 ga watan Fabrairu, 2017. Farar suit ɗinta ta ɗora saman kayan jikinta sannan ta sanya ƙaramar hijab ita ma fara. Ta yi matuƙar kyau, ta ɗauki ƙatuwar jakarta sannan ta manna glass fari mai ratsin zaiba. "Honey J, za mu fita tare ne?" Ta buƙata. Tun jiya yake sha mata ƙamshi, ta yi lallashin duniya, yau ma sanda ta tashi ta gama haɗa komai, ta bar Atika ta ƙarasa shirya mata Umar don Yasir ya iya komai da kanshi. Bai jira ta ba yayi breakfast ɗin shi, gaisuwarta ma da ƙyar ya amsa. Idanuwansa da suke dagula mata lissafi ya kafa mata. A daburce ta ce, "Alright, bara na wuce kawai maybe." Katse ta yayi da faɗin, "Jana, wato rayuwar wasu ta fi maki muhimmanci akan tamu, right?" Ta lumshe idanuwanta, ta buɗe su sannan ta ce, "Na ɗauka mun gama maganar nan fa." Saukowa ya daga kan gadon ya zo inda take ya tsaya suka fuskanci juna. Idanuwansa ta kalla sosai, yau ma rikici yake ji da ita. Ita kam ba za ta iya biye masa ba. Juyawa ta yi da niyyar tafiya ya janyo hannunta haɗe da faɗin, "Jana, kina da hankali kuwa?" Zuciyarta ke wani irin dokawa, duk da hakan ba baƙon abu ba ne in har jikinsu zai haɗu ita da shi. "Ikram ce kwance a ɗaki," ya furta a daƙe. Sai da ta haɗiye miyau don bakinta ya bushe sannan ta ce masa, "Na yi mata komai da take buƙata, bacci ma take. And Honey J, Ikram ba ƙaramar yarinya ba ce, ɗan ƙaramin zazzaɓi duk ka wani damu." Kallon da yake mata ya sa ta yin shiru, har wani huci yake, muryarsa da ƙyar take fita ya ce, "Ƙaramin zazzaɓi? Jana, kin daina damuwa da mu ko? Aikinki ya fi miki muhimmanci. Good." Kamin ta ce wani abu ya fice ya doko ƙofar da ƙarfi. Wasu siraran hawaye suka zubo mata. Ta cire glass ɗinta ta sa hannu ta goge su. Ji take zuciyarta duk bata mata daɗi ba. Ta san yanzu haka patients na can suna ta jiranta. Fitowa ta yi zuwa falo ta samu Jabir zaune kan kujera. Ta zo wucewa ta kalle shi ya watsa mata wani kallo. Har ta kai ƙofa ta ji Ikram ta ce mata, "Mami, yau ma fita zaki?" Ya Allah, ta furta cikin ranta. Ta buɗe baki za ta yi magana Jabir ya ce, "Ikram, da kin koma kin kwanta, ni zan zauna tare da ke. Thank you fa," Ikram ta faɗi tana wucewa. Jana ta kalli Jabir da ya ɗauke fuska yana ta ɗacin rai. Addu'a ta yi sannan ta fita daga cikin gidan zuwa inda motarta take. Ƙafa ya sa ya tura tebul ɗin ɗakin yana faɗin, "Damn it." Wayar shi ta soma vibrating cikin aljihu ya ɗauko ya duba. Aina ce, ya ɗaga haɗe da faɗin, "Hello." Cikin sanyin muryarta da yake burge shi ta ce, "Assalamu alaikum." A hankali ya amsa sallamar, ɗabi'ar Aina ce ba ta amsa hello, ta fi gane kai mata sallama. "Zan ji ya jikin Ikram ne, na ga baka shigo ofis ba." Murmushi ya ƙwace masa, zai iya karantar kunyar da take ji daga muryarta. Ta ji sauƙi, "Aiki ya ma Jana yawa a ofis shine na ce zan ɗan zauna da Ikram ɗin." Ya amsa cike da jin daɗin kulawar da ta nuna. "Allah ya bata lafiya, sai an jima." Bata ma jira amsar shi ba ta yanke wayar. Ya cire wayar daga kunnen shi yana zuba mata idanuwa. Ya sani kallon Jana kawai na saukar mishi da kwanciyar hankali. Babu ƙarya a soyayyar da take zuciyar shi. Abin da ya fi rikita mishi kai shine yanda yake jin matsayin Aina a zuciyar shi. Gani yake kamar yinin da Jana take wajen aiki shi ya bada gap ɗin shigar wata zuciyar shi. Shi kanshi ya san a satin nan dalilin faɗa kawai yake nema da Jana. Don haka ne kawai zai ji kamar bai ci amanarta ba da ya bari son wata ya shigar mishi zuciya. Kwanciya ya lumshe idanuwan shi. Kwance yake kan kujera kanshi na kan cinyar Zainab da yake ta danne-danne jikin wayar shi. Da yake ta danne-danne jikin wayar shi. "Zee, sai kin cinye min caji ko?" Lukman ya faɗi yana miƙa hannu zai karɓo wayar shi. Hannun shi Zainab ta ture ta ce, "Ɗaga min cinya ni ma sai in baka wayarka." Gyara kwanciyar shi ma yayi ta ture masa kai cikin sigar wasa. "Maza karya min cinya." Dariya yayi, "Ni kam kin buɗe min data, saƙonni na ta shigowa ko?" Dariya Zainab ta yi, neman rigima ne kawai ya sa ta ɗaukar mishi waya, WhatsApp ɗin shi ta shiga. "Bara na dinga karanto maka saƙonnin sai ka faɗi reply ɗin da kake so in rubuta." Zaro idanuwa ya ce, Idan kuma baby na ta mun saƙo fa, sai kin ga sirrinmu. Murmushi Zainab ta yi tana jin daɗin yadda akwai yarda da fahimta mai ƙarfi tsakaninta da mijinta. Shekarunsu na 5 kenan da aure, da yaransu guda ɗaya, ga na biyu nan a cikinta. Amma kullum soyayyarsu da yarda ƙaruwa take. Sam ba ta da shamaki da wayar shi. Ta san Lukman ko da wata ta ce tana son shi sai ya faɗa mata. Tun tana kishi har ta haƙura, don ta san in ya tashi ƙara auren shi bata isa ta hana ba, kuma ba zai ɓoye mata ba. Wani saƙo ne ya ja hankalinta, da wani yanayi a muryarta ya ce, "Di, Fu'ad ba abokinku ba ne?" Jin sunan Fu'ad a bakinta ya sa shi miƙewa babu shiri. Wayar ya karɓe daga hannunta yana faɗin, "Fu'ad?" Da mamaki ƙarara a muryar shi. Hamza ne ya turo masa wata wasiƙa ta wata yarinya. Daga ƙasa ya ce, "Lukman, anya wannan ba 'yar Mo ba ce?" Kanshi ya ji ya wani bala'in sarawa. Zainab ta taɓa hannun shi a tsorace ganin yadda fuskan shi take ɗauke da tashin hankali. "Di, lafiya kuwa? Me ke faruwa?" Iya saninta Fu'ad wani ɓangare ne na rayuwar Lukman da baya so a faɗa. Ta rasa gane alaƙar su, ta san cewar abokin shi ne da daɗewa. Hakan ma wani hoton su ne da ta gani ta tabbata. Ko da ta buƙaci ko Fu'ad ɗin na ina yanzu, cewa ya mata ta bar maganar saboda bai taɓa ɓoye mata komai ba sai Fu'ad, ya sa ta girmama roƙon shi. Banda yau bata sake maganar ba kamar yadda shi ma bai ƙara ba. Lukman wani juyi ya ji kanshi na yi, babu yanda za a yi a ce Fu'ad na da yarinya. Ta ina? Ta yaya? Wace ce ita? Ya ɗauka Sofi ta bar garin da jimawa saboda ya gwada neman ta bai ganta ba. Zainab ya riƙo jikin shi ya rungume ta sosai, riƙe shi ta yi ita ma, sumbatar gefen wuyan shi ta yi, ta janye jikinta da shi. Tana haɗa bakinta da nashi da wani salo na ƙoƙarin mantar da shi ko ma menene. A hankali take aika mishi saƙonni sai da ta ga ya ɗan nutsu tukunna ta ce, "Di, me ke faruwa ne wai?" Numfashi ya sauke, a natse ya ce, "Zan faɗa miki, right now zan je in yi wani abu tukunna." Tare suka miƙe ta raka shi har bakin ƙofa. Sai da ta sake tallaɓo fuskar shi ta sumbace shi sannan ta ce, "Allah ya dawo min da kai lafiya, ka kula sosai Di." Kai ya ɗaga mata ya tsuguna ya sumbanci cikinta sannan ya ce, "Insha Allah, ki kula min da kanku, zan kira ki." Adres ɗin makarantar su Nana ya sake dubawa da Hamza ya aiko mishi da shi. Makarantar Crescent bata mishi wuyar ganowa ba, kasancewar bata shiga lungu ba. Kai tsaye ofis ɗin principal ya wuce, suka gaisa sannan ta tambaye shi ko ta ya za ta iya taimaka mishi. "Wata yarinya nake nema, Nana, ban san ko da wani suna take amfani ba dai, but a nan makarantar take." Kallon shi principal ɗin take, yanayin nutsuwar shi da kamala shi yasa ta ce, "Eh, nan makarantar take, amma gaskiya ka yi haƙuri, saboda mamanta ta mana kashedin cewar kar mu bar ɗan jarida ko ɗaya ya yi magana da ita." Sauke numfashi Lukman ya yi zuciyar shi na wani dokawa. "Ba ɗan jarida ba ne ni, abokin babanta ne, kuma ba sai na yi magana da ita ba, ko daga nesa ne ki taimaka min in ganta." Sai da ta ɗauki mintuna tana tauna maganar tukunna ta miƙe ta ce ya biyo ta zuwa cikin makarantar. Ƙafafuwan shi har rawa suke, bai ma san kalar addu'ar da yake yi ba, bai kuma san yanayin da yake ji ba. Ta window ɗin ajin suka tsaya, ta ce masa, "Ka ganta can a front seat?" Kamar Nana ta san ita suke son gani, daidai ɗagowar fuskarta tana dariya akan wani abu da ƙawarta ta ce. Ƙafafuwan shi kasa ɗaukar shi suka yi. Bangon wajen ya dafa ya tsugunna yana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu adadi, idanuwanta sak irin na Fu'ad ne. Yanayin dariyarta ‘yar shi ce, Fu'ad yana da yarinya. Ko ina na jikin shi ƙyarma yake, wayar shi ya ɗauko. Lambobin Fu'ad da a duk tsayin shekarun nan ko saving ɗinsu bai ba, don kar tsautsayi ya sa ya gwada kira ya shiga sakawa. Dan zaune suke daram cikin kanshi. Ta London ya fara gwadawa bata zuwa, ta Europe ya saka, bugu ɗaya ta shiga. 19 ga watan Fabrairu 2017. Ai kam ta san ba ƙaramin taimako Allah ya mata ba da ta taho da Ansar. 'Yan jarida ne cike bakin ƙofar makarantar su Nana, da ƙyar ya ture su suka shiga ciki. Ba ƙaramar godiya ta yi ma principal ɗin ba da bata ko bari Nana ta san da zuwansu ba. Bata kuma nemi wani ƙarin bayani ba, ta dai ba ma Sofi tabbacin cewar in dai babu yardarta ba za ta ma bar kowa ya ga Nana ba.
Fitowa suka yi cikin 'yan jaridun har da Yusra Fari. Tana zaune a gefe, hakan ya sa Sophie ce ma Ansar ya bata mintuna 2. Sallama ta yi mata cikin fara'arta ɗin nan da ke burge Sophie, ta amsa suka gaisa. Ta faɗa mata ita ce mahaifiyar Nana. Sosai Yusra ta ji daɗi, don a yanzu babu labarin da ya ja hankalin mutane da social media ga baki ɗaya irin na Nana. Kowa so yake ya ga yarinyar. Da za ki taimaka mana ko da mintuna 5 ne mu yi magana da ita, ƙila zai taimaka wajen gano babanta. Abin ya ƙara jan hankalin mutane jin cewar baban Nanan ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne. Cewar Yusra, wani murmushin takaici Sophie ta yi sannan ta amsa da, hakan ne ya sa ba na son Nana ta yi magana da ku. Ke ma don kina burge ni ya sa na yi miki magana. Cike da tausayawa Yusra ta ce, na gode sosai. Ba lallai ki yarda da cewar akwai mutane da dama da ƙaunar ‘yarki ne ya sa su son ganinta ba, ba wai son jin labarinta ba. Jakarta Yusra ta buɗe ta ɗauko katinta ta ce, please ki kira ni idan kin canza shawara. Na gode sosai. Karɓa Sophie ta yi suka yi sallama ta koma wajen Ansar. Shi ya sauke ta asibiti don da motar shi ma suka fito. Tun da Dr. Jana ta soma bayaninta babu inda baya rawa a jikin Sophie. Ta ma kasa tambayar ta wani abu. Ansar ne ma da ke zaune ya yi ƙarfin halin cewa, options nawa muke da shi, doctor? A natse Dr. Jana ta ce, option ɗaya ne kawai Ansar, shine transplant idan an samu match. Cikin rawar murya Sophie ta ce, idan ba a samu match ba fa? Shiru Dr. Jana ta yi. Cikin aikinta babu abin da ta fi tsana banda wannan ɓangaren. Kallon mutane a kullum lokacin da zaka faɗa musu mutuwar wani nasu ko lokacin da zaka tarwatsa musu burinsu na magana da magana ɗaya. Cikin wani ƙarfin hali Sophie ta sake cewa, wata nawa muke da shi da ita in ba a samu match ba? Muryar Jana can ƙasa ta ce, rayuwa a hannun Allah take Safiya. Zan iya cewa ƙasa da wata 6, idan Allah ya ƙarfin ikon shi shekara 1. Miƙewa Sophie ta yi, gaba ɗaya kanta ta ji wani abu ya yi shiru. Ba ta jin duk kiran da Ansar yake mata. Tafiya kawai take ba don tana gane inda take saka ƙafafunta ba, har ta fita daga asibitin. Ita kanta ba za ta ce ga yanda aka yi ta gane motar Ansar ba. Ta buɗe ne kawai ta shiga ta zauna. Gida Ansar ya sauke ta, sai da ya tabbatar ta buɗe ta shiga tukunna ya koma ofis da wani nauyi a zuciyar shi.